A yanzu ne dai muka samu wannan yanzu labari wanda ya kamata mu kawo muku shi ku saurara. A taron da ya faru jiya a ƙungiyar AES, wato Mali da Nijar da kuma Burkina, a abubuwan da suka tattauna a jiya da yau, sun yi bayani akan cewa babu gudu ba ja da baya, su ba za su koma ECOWAS ba, kuma ba za su mara mata baya ba, kuma ba za su yi aikin da ECOWAS suke so ba, wato ba gudu ba ja da baya. Waƴannan shuwagabanni sun ƙunshi shugaban Nijar Abdurrahman Tchiani da shugaban ƙasar Mali na soji, wato Assimi Goita, da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore. Wannan dai shine na farko haɗuwarsu da suka yi a ƙasar Nijar, wanda aka yi shi jiya, wanda suka karɓi mulki a shekara ta 2002 zuwa 2003, gaba ɗayansu sojoji ne. A wannan a ƙungiyar AES ɗin nan, a cikin ƙasar ana samun rikice-rikice na kuma ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Ƙungiyar AES dai sun sha alwashi akan cewa za su taimaka wa juna domin yin cinikayya da sauran wasu abubuwa na kuma ƙasa da ƙasa. A inda Tchiani ya yi bayani akan haka, a inda ya jawo hankulan jama'a akan cewa su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru, kuma a yi haƙuri, za a samu sauƙi. So masu sauraron mu, ku yi mana comment a ƙasa saboda mu ji menene ra'ayoyinku akan wayannan abubuwa da suke faruwa a cikin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da kuma sauran ƙasashen duniya. Ku yi mana share saboda raguwar mutanenmu su ma su amfana da waɗannan maganganu. Mun gode.